Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yau 1 ga Ramadan, mu dai a nan garin Madinatul Munawwara. Matso ku ji, kowa ya karkaɗa kunnensa ya ji abin da zan faɗa masa. Wani raɗaɗin, wata damuwar ba a gaya wa mutane, sai dai a gaya ma Ubangiji. Ramadan lokaci ne na sauke nauyin zuciya a wajen Ubangiji. Duk abin da ka san yana damunka, duk abin da ka san ya tuzguzuma ma zuciyarka na damuwa, na roƙo, na wahala, na arziki, na rashin lafiya, na aiki, na karatu, duk wani abu da ka sani, to Ramadan na sauke nauyin zuciya ne a wajen Ubangiji. Shi wanda za ka roƙa, so yake ka roƙe shi, Allah subhanahu wa ta'ala. Rashin roƙon nashi ma ka yi laifi, ba irin ɗan adam ba ne, wanda idan ka roƙe shi yau, gobe ka dawo, jibi ka dawo, sai ya ɗaura fuska. A'a, Ubangiji bai ma son wanda bai roƙonsa. Saboda haka Ramadan lokaci ne na sauke nauyin zuciya a wajen Ubangiji. Ka faɗi duk abin da za ka faɗa, ka roƙi duk abin da za ka roƙa, ki roƙi duk abin da za ki roƙa. Allah subhanahu wa ta'ala yana maraba da mu. Allah ya sa mu kai wannan azumin lafiya. Wannan nasiha ce a taƙaice daga nan birnin Madina. Allah ya sa mu sha ruwa lafiya.